الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka mu saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan huɗu shekara ta 2006 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 93. Haka ne ko? Darasi na 92. Darasin da ya gabata, idan ba a manta ba, babin ƙarshe da muka karanta shine babu istihbabi taqdim al-yamin fi kulli ma huwa min babi takrim. Yau za mu tashi kitabu adabi ta'am. Kitabu adabi ta'am, littafin da ke magana dangane da ladabin abinci. Idan an ce at-ta'am, ya shafi abin da ake ci, ya shafi abin da ake sha. A larabce dukkaninsu sunansu at-ta'am. Wani lokaci an ga dama a ce at-ta'am dangane da abin da cinsa ake, ash-sharab dangane da abin da ake sha. Amma inda mutum zai ce at-ta'am yana nufin abincin, yana nufin abin sha, larabcinsa yayi. Babu tasmiyati fi awwalihi wal hamdi fi akhirih. Babun da yake magana akan yin basmala a farkon cin abincin da kuma faɗar alhamdulillahi a ƙarshensa. Wa an Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu ma qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi an karɓo shi daga Umar ibn Abi Salama, Allah shi kare da a gare su, shi da mahaifinsa Abu Salama. Qala, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da muncin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce da ni: sammillaha, ka ce bismillahi lokacin da zaka ci ko lokacin da zaka sha. Wa kul biyaminika, ka ci da hannunka da dama. Wa kul mimma yalika, ka ci daga abin da ke bi maka, abin nufi abin da ke gabanka. Idan kuna cin abinci a akwashi ɗaya, a kwano ɗaya, a tire ɗaya, kai da mutane da yawa, to ya ci karo da ladabin abinci ya zanto ka kai hannunka gaban wannan, ka kai hannunka gaban wannan. A'a, ka rinka cin daidai gabanka, shine ladabin abinci, kowa ya ci daidai gabansa. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa al'amura guda uku cikin ladabin cin abinci. Abu na farko, bismillah. Abu na biyu, ci da hannun dama. Abu na uku, mutum ya ci gabansa. To abu na farko da na biyu kowanne wajibi ne. Inda mutum zai zo cin abinci bai yi bismillah ba, to ya aikata zunubi, yana da ya yi sako, yana da zunubi a kansa. Haka inda mutum zai zo cin abinci sai ya kici da hannun dama ba tare da wani uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a, to shi ma ya saba ma Ubangiji, akwai zunubi a kansa. Amma shi ta gabanka, malamai suka ce mustahabbi ne, ba wajibi ba. An fahimta ko? Waɗansu malaman suka ce shi ma yana nan a wajibci, sai fa in akwai wata buƙata da ka gani a gaban wani irin wanda babu a gabanka, to babu laifi idan hannunka ya kai gabansa. Ina jin wannan kuma kowa ya gane me yake nufi. To abinci da nama yanka yanka gaban wani yana tare da yawa, kai kuma naka gaban babu, kuma kai ma dai kana sha'awar naman nan, to babu laifi ko ka ce da Allah dan turo mun nan, ko kuma ka sa hannu ka ci, babu laifi. Amma haka kawai irin abin da ke gabanka shine a gaban wane, ka yi ta yawo da hannunka gaban wannan da gaban wannan, to wannan ya ci karo da ladabin cin abinci. Ana son kowa ya ci daidai gabansa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى، فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisi an karɓo daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza akala ahadukum, idan ɗayan ku yayi nufin cin abinci, falyadhkur ismallahi ta'ala, to ya ambaci sunan Allah ta'ala, wato zai ce bismillah. Waɗansu malamai suka ce idan ya ƙara da ar-rahmanir rahim babu laifi, amma duk lokacin da aka ce mutum ya ce bismillahi, sawa'un wajen cin abinci ko wajen alwala, to abin da ake nufi mutum zai ce bismillahi kenan, ko da bai ƙarasa sunan ar-rahmanir rahim ba, basmalarsa ta yi. An gane ko? Amma idan mutum ya ƙara kuma bai yi laifi ba. Lokacin da mutum zai ci abinci ya ce bismillahi, fa in nasiya an yadhkuru ismallahi ta'ala fi awwalihi, idan ya manta ambatan Allah a farkon cin abincin, yana cikin ci sai ya tuna, falyaqul, to lokacin da ya tuna sai ya ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillah ta game farkonsa da ƙarshensa. To kaga hujjar cewa ashe bismillah ake cewa, kaga a daidai nan ya ce bismillah, bai ce ba Bismillahir rahmanir rahim awwalahu wa akhirahu. Ashe ana takaitawa ne akan me? Bismillah. Wato kenan duk wanda ya manta lokacin da zai fara cin abincin bai ce bismillah ba, bai yi bismillah ba, to in yana cikin ci ya tuna, yana tunawa sai ce bismillah awwalahu wa akhirahu, ma'ana sunan Allah ya ga mai farkonsa da ƙarshensa gaba ɗaya. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, wa qala, shi Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul: idza dakhala ar-rajulu baytahu فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لأصحابه: لا مبيت لكم ولا عشاء. وإذا دخل فلم يذكر اسم الله فلم يذكر الله تعالى عند دخوله قال الشيطان: أدركتم المبيت. وإذا لم يذكر الله تعالى عند طعامه قال: أدركتم المبيت والعشاء. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah ta'ala inda dukhulihi, wajen shiga gidan sai ya ambaci sunan Allah, wa inda ta'amihi, kuma ya ambaci sunan Allah wajen cin abincinsa. Qala ash-shaytanu li ashabihi, sai shaytanin da ke tare da kai ya ce wa danginsa cikin shaytanu ‘yan rakiyarsa: la mabita lakum wala asha, a wannan gidan dai kam ba ku da gurbin kwana, sannan ba ku da abincin dare, ku tashi mutum. Sai shaidanu su tattara nasu za su fita su bar maka gidanka, saboda bismillah da kai wajen shiga da bismillah da kai wajen cin abinci. Fa in nasiya an yadhkuru isma Allah ta'ala, fa in nasiya wa idza dakhala falam yadhkur Allah ta'ala inda dukhulihi, amma idan mutum ya shiga gidansa sai bai ambaci Allah ba lokacin shiga din, qala shaytan, sai shaytan ya ce da abokanansa: adraktumul mabit, to wurin kwana kan kun samu gurbin kwana, tunda da ya zo shiga bai bismillah ba. Wa idza lam yadhkur Allah ta'ala inda ta'amihi, idan kuma bai ambaci Allah ba lokacin cin abincinsa, kala, sai shaytan ya kalli danginsa ya ce da su: adraktumul mabita wal asha, kun samu gurbin kwana sannan kuma kun sami abincin dare, da ku za a ci sannan a wurin kuma za ku kwana. Wato shaytan yayi tarayya da kai cikin abincinka, yayi tarayya da kai cikin shimfiɗarka. To ka duba ba, wato bin sunna da daɗi yake. Yanzu idan mutum ya jahilci wannan bai sani ba, ba ruwan ya shiga gida ba bismillah, ya ci abinci ba bismillah, ya sha ruwa ba bismillah. Kaga bismillah abu mai sauƙi kawai, bismillah shikenan. To amma bismillah shiga gida ta sha bamban da bismillah cin abinci.
Tunda manzo Allah ya nuna mana cikin hadisi mutum zai ce Allahumma inni as'aluka khairal maulad wa khairal makhraj, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. Abinda mutum zai faɗa kenan. Sai ya ce da mutanen gidansa assalamu alaikum, su kuma su ce wa alaikum assalam, sai ya shiga. Ina fata an fahimta. Allahumma inni as'aluka khairal maulad, ya Ubangiji ina roƙonka alkhairin shiga. Wa as'aluka khairal makhraj, ina roƙonka alkhairin fita. In zan shigo in shigo da alkhairi, lokacin da na tashi fita ma in fita da alkhairi. Ma'ana alkhairi yayi tarayya da ni wajen shigata da kuma wajen fitata. Bismillah walajna, da sunan Allah za mu shiga gidanmu. Wa bismillah kharajna, dama da sunansa ko muka fita. Wa ala Allah rabbina tawakkalna, ga Allah Ubangijinmu muka dogara. Sai mutum ya shiga gida. In ka ga dama ka fara yin assalamu alaikum wa rahmatullah, idan an ansa maka sai ka karanta wannan. In ka ga dama ka fara karanta wannan sannan ka yi assalamu alaikum ka shiga gidanka. Ina fata an fahimta. To kaga bismillah shiga kenan, bismillah cin abinci kuma ga cikin wurin bismillah shikenan mutum ya kaji. Kaji idan mutum ya yi bismillah din wajen shiga, sai dan zai kalli abokanansa ya ce to ba mu da wurin kwana a gidan nan, sai dai kuma ko za a ci abincin daren mu ko ba za a ci ba mu sani ba. Idan kuma ka sake yin bismillah wajen cin abinci sai ce to kuma abincin ma yau ba rabon mu a ciki. Wato shi dai shedan baya da albarka, shi duk abin da yake da sunan Allah ba rabon shi a ciki. Sai ya tashi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Huzaifah radiyallahu anhu qala kunna idza hadarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'aman. Huzaifa ibn al-Yaman yake cewa mun kasance idan mun halarci wani abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar an gayyaci annabi ya ce mu raka shi, an kira mu walima mu da shi, muka halarci cin abinci tare da shi, lam nada aydiyana hatta yabda rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa yada yadahu. Ba ma fara sa hannun mu a cikin abincin har sai annabi ya fara sa hannunsa sannan mu ko mu bi shi daga baya. Wato saboda girmamawa, saboda ladabi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce haka ladabin ya kamata ya kasance kai da dukkan wanda kake ganin girmansa, imma shi shugabanka ne, shugaba na gari, ko kuma shugabanka ne a addinance, malaminka ne, ko kuma yana sama da kai ta fuskar shekaru, wanka ne, ko mahaifinka ne, ko kanin mahaifinka ne, ko wan mahaifinka ne, wani babba dai da kake ganin girmansa. To idan kun zo cin abinci ka bari ya fara sa hannu kafin kai ka fara sawa. Ina fata mu fahimta. Wa idza hadarna ma'ahu marratan wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman, mu wata rana mun halarci wani cin abinci tare da annabi, faja'at jariyatun ka annaha tudfa, sai ga wata karamar yarinya ta taho kai ka ce hankado ta ake. A san yaro irin wanda ya fara tafiya ɗin nan sai ga yana tafiya kan yana yin gaba kamar ana turo shi, kamar hankado ta ake. Fa zahabat litada yadaha fi ta'am, sai ta zo tana son ta tsoma hannunta cikin abincin da muke ci. Fa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadiha, sai manzon Allah ya riƙe hannunta. Thumma jaa arabiyyun, bayan wannan an kare kuma sai ga wani mazaunin karkara shi ma ya shigo, ya zo a makare, shi ma da ya ga cin abinci ake yi sai ya taho. Ka annama yudfa, kai ka ce hankaɗo shi ake yana sauri dan ya zo ya sa hannunsa a cikin abinci. Fa akhadha bi yadihi, sai manzo Allah ya riƙe hannunsa. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsara da amince Allah tabbata gare shi ya ce inna shaytana yastahillu ta'am, shaytan yakan ci abinci Allah yuzkara smullahi ta'ala alaihi, in ba a ambaci Allah akan abincin ba. Wa innama ja'a bi hadhihi aljariya, shaytan ya tun hankado wannan yarinya karama ya sa ta tsoma hannu a cikin abincin liyastahilla biha, dan shi ma ya samu ya ci abincin saboda ita, tunda ita yarinya ce bata san ana yin basmala ba kuma bata iya ba, bakinta bata fara magana ba. Idan ta fara ba bismillah to ya samu rabansa, shi sai ya samu ya ci, dan haka ya turo ta ta sa hannunta. Fa ja'a bi hadha al-arabi, kuma ya zo ya tunkuɗo mana wannan mazaunin karkara liyastahilla bihi, shi ma dai idan ya sa hannu sai shi ya samu cin abincin a sanadiyarsa. Fa akhadtu bi yadihi, dan haka sai na riƙe hannunta. A can ya ce fa akhadtu bi yadiha, sai na riƙe hannunta, a nan kuma ya ce fa akhadtu bi yadihi, sai na riƙe hannunsa. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadayhima, Hannuna, hannun wannan mutumin, wato hannun wannan mutumin, wannan balaraban kawai, fi yadi, yana cikin hannuna, ma'a yadaihima, haɗe da hannayensu su biyu, da wato da hannun yarinyar tare wato ainihin da hannun shedan din. An gane ku? Thumma zakara smallahi ta'ala wa akala. Sannan manzo Allah ya yi bismillah ya fara ci, sannan sai ya saki hannunsu. Wato a nan gurin me za mu fahimta? Za mu fahimci cewa idan abincin mutane da yawa za su ci, idan na farko ya yi basmala to ya hana shaidanci. Ba wai sai in su duka sun yi basmala ba, ko da mutum ɗaya ya yi basmala, wanda zai fara sa hannu, ka'ida wanda zai fara sa hannu ya yi mai ya yi bismillah, to ko sauran ba su yi ba, shi dai bismillah sa ta hana shaidan ya zo ya ci, da haka shaidan ba zai zo ba. To sai dai bismillah sa shi wannan mutum na farko ta ɗauke wa sauran abokanan cin abincinsa? Ba ta ɗauke musu ba, kowa sai ya yi tashi daban. Sai dai waɗansu malamai suka ce a'a, mu duba mu gani, idan ya yi a sirri to bai ɗauke musu ba, kowa sai ya yi tashi. Amma idan ya yi a bayyane yana nufin a madadin kanshi da sauran, to ya ɗauke musu. Amma dai zance mafi inganci shine kowa sai ya yi bismillah sa da kansa. Dai ita bismillah tana da fa'idoji, ba wai korar shaidan kaɗai ba. Akwai abu na biyu, shine tabbatuwar albarka a cikin abin da aka yi bismillah lokacin da za a ci. To kawo kuwa kana son idan ka ci abin ya zanto mai albarka a tattare da kai. Yana daga cikin albarkar abinci ya zanto babu cuta, babu shaƙewa, babu makaki lokacin da ka ci, ba dai haifar maka da wata matsala ba. Sannan kuma gashi lokacin da ka ci ka daɗe baka buƙaci wani abincin ba, duk wannan albarkar abinci ce. Sannan kuma ka ci ɗan kaɗan kuma ka ci ka ƙoshi ba sai da ka ci da yawa ba, duk wannan albarkar abinci ce. To wannan kuma kowa sai yayi bismillah sa shi kadai kafin albarka ta same shi. Amma bismillah na farko ta hana shaidan ya sa hannu a ciki. Na fata mu fahimta.
Kenan ko da shaitan ya hankaɗo su, ya nuna manzo Allah bai fara ci ba kenan, ko da suka zo da
Ai shine abin da na faɗa. Kashi a zahirin hadisi ya ce summa zakara smallahi ta'ala wa akala, sannan ya ambaci sunan Allah kuma ya ci. Wato kenan ba su ga suka fara ci ba, sun zo wurin cin. Shi kuma da ya gansu sun zo sun zagaye kamar za a fara ci kar ya rasa, sai ya zo yana son ya sa hannunsa. Sannan kuma wannan ya nuna mana ashe shaidan yana da hannu, tunda manzo Allah ya kame hannun waɗancan, wannan yarinya da hannun waye tare da hannun shaidan din a haɗe. Wato shaidan ya jona hannunsa ko ya goya hannunsa a bayan hannun waɗannan za su ci abinci da yaron da yarinyar da ita wannan abin. Amma manzon Allah ya haɗe su, ya ce lokacin da ya danke, na rantse da Allah ina jin hannun shi cikin hannayensu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ba abin mamaki ba ne kar wani ya ce to ai ba ma ganin shaidanin. Allah ya faɗa cikin Alqur'ani innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shaidan da shi da yan tawagarsa suna kallon ku ta inda ku ba ku kallon su, ba ku ganin su. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa an Umayyata ibn Makhshi as-sahabi radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جالسا ورجل يأكل فلم يسم الله حتى لم يبق من طعامه إلا لقمة، فلما رفعها إلى فيه قال بسم الله أوله وآخره، فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم قال ما زال الشيطان يأكل معه، فلما ذكر اسم الله عليه فلما ذكر اسم الله استقاء ما في بطنه. رواه أبو داود والنسائي. An karbo hadisi daga Umayya ibn Makhshi, wanda yake sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jalisan, manzon Allah ya kasance a zaune, wa rajulun ya'kul, wani mutum na cin abinci, falam yusammi Allah, bai ambaci bismillah ba, hatta lam yabqa min ta'amihi illa luqma, har ba abin da ya rage abincinsa saura loma ɗaya. Falamma rafa'aha, yayin da ya daga wannan loma ɗaya, ila fihi, zuwa ga bakinsa, kala sai ya ce bismillah awwalahu wa akhirahu. Fa dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dariya, sun makala sannan ya ce ma zala shaytanu ya'kulu ma'a, shaytan bai gushe bai yana cin abinci tare da shi tun daga farko har ya zuwa nan. Falamma zakara smallahi, yayin da ya ambaci sunan Allah, istaqa ma fi batnihi, sai shaytan ya amayar da abin da ke cikin sa. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i.
Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito hadisin, sai dai shi wannan hadisin a cikin sa akwai Al-Musanna ibn Abdurrahman al-Khuzai wanda yake majhul ne, hadisi ne da'if. An gane ku? Ai hadisan baya sun tabbatar mana da basmala ko da ba da wannan ba. Kuma hadisan baya sun tabbatar mana idan mutum ya manta bai yi bismillah ba a farko zai iya yin bismillah a tsakiyar abincin, amma lokacin da zai yi bismillah a farko ga bismillah kawai ce, amma idan ya tuna yana tsakiyar cin abinci to sai ce me bismillah awwalahu wa akhirahu. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga ummu na Aisha Allah shi kare da a gare ta tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'kulu ta'aman fi sittatin min ashabi. Manzo Allah ya kasance yana cin abinci cikin mutane shida cikin sahabbansa. Fa ja'a a'rabiyyun, sai wani mazaunin karkara ya zo, fa akalahu bi luqmatayn. Manzo Allah suna cikin cin abinci shi da mutane guda shida, da wannan mazaunin karkara ya zo ya shigo ya zauna, sai ya loma biyu ya cinye sauran abincin. Wane mutum? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce ama innahu law samma lakafaku. Yace ku saurara ku ji, abin da yasa abincin bai albarka ba ya lomace shi cikin loma biyu dan bai bismillah ba, da yayi bismillah da duk sai kun koshi. Kaga kenan bismillah tana sa mai albarka abincin. Da yayi bismillah da duk kun koshi, amma da bai bismillah ba kaga ya ƙara shi a loma biyu kuma shikenan an tashi. Wannan hadisi ne sahihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Umama Allah shi kare da gare shi ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza rafa'a ma'idatahu, ya kasance idan ya ɗauko kwanan abincinsa, akan ce ma'ida ana nufin tebur ɗin da ake ɗora abinci a kai, sannan akan ce ma'ida ana nufin mazubin da abincin yake ciki, kwano ne, plate ne, akwashi ne, food flask ne, mazubin da abincin ke ciki. Sannan akan ce ma'ida wani lokacin ana nufin shi abincin karan kansa. Wato kalmar ma'ida ana amfani da ita cikin ma'anoni guda uku, ko dai teburin abinci, ko kuma kwanan da aka zuba abinci, ko kuma shi kansa abincin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a ma'idatahu, idan ya daga abincinsa, kala yakan ce alhamdulillahi hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Rawahu al-Bukhari. Yakan karanta wannan addu'a ya ce alhamdulillahi hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Kun gane ko? Ma'anar wannan addu'a alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, hamdan kasiran, yabo mai yawa, tayyiban, daddada da kalmomi masu daɗi, masu tsarki, masu kyakkyawar ma'ana, mubarakan fihi, abin yi wa albarka shi yaban, ghaira makfiyin wala muwadda'in, shi ubangijin ghaira makfiyin ba wanda ake wadatar masa ba, wala muwadda'in ba wanda ake bankwana da shi ba, wala mustaghnan anhu ba kuma wanda ake wadatuwa ga barinsa ba, rabbana ya Ubangijinmu. Idan an ce ghayr makfiyin, al-makfiyu shine wanda aka isar masa, al-kafi mai isarwa, to shi Allah shine al-kafi ba shine al-makfi ba. Dan Allah ce alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka bil ladzina min duni, kuma ya ce fa sayakfikahum Allah, kuma ya ce wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah ta'ala huwa alladhi yakfi ibadahu al-mu'minin. Allah shine yake isarwa bayan sa mu'mine. Da haka Ubangiji ya gaira makfiyin ba wanda shi ake isar masa ba ne, shine mai isarwa. Kun gane ma'anar yanzu? Sannan wala muwadda'in ba wanda ake bankwana da shi ba ne. Waye zai bankwana da Ubangiji? Allah ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai bankwana da kai ba sannan ko bai kika ba. Wala mustaghna anhu ba wanda ake wadatuwa ba ne ga barinsa, a ce a iya rayuwa ko ba shi, ba zai yiwu ba. Rabbana ya Ubangijinmu, abin da rabbana take nufi kenan, dan ana kaddara ya unnida ya rabbana. Wato wannan Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan ya kasance yana faɗa duk lokacin da ya ɗauko kwana abincinsa zai ajiye a gabansa sai ya karanta waccan. Ina fata an fahimta. Rawahu al-Bukhari. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo daga Mu'adh ibn Anas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man akala ta'aman faqal alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzo Allah ce man akala ta'aman, dukkan wanda ya ci abinci, faqala sai ya ce alhamdulillahi allazi at'amani, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya ciyar da ni, wa razaqanihi, ya arzuta ni wannan abincin, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba dan dabara ta ba, ba dan ƙarfi na ba. Wanda duk lokacin da ya ci abinci ya faɗa haka, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To kaga wannan zikirin kammala abinci kenan, can zikirin farawa, yanzu kuma zikirin me? Zikirin kammalawa kenan. Mutum zai hamdala a farko ya basmala, idan ya zo ƙarshe kuma ya gama cin abinci ya mai ya hamdala. To haka ake buƙata. Barin karasa. Wato gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. Malaka rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun, ya kuma ce hadisi ne wanda yake hasan. Yanzu a nan gurin cikin ladubban abinci daga inda muka karanta zuwa nan gurin mun samu nawa? Ku lissafa mu ji. Na farko shine basmala. A lokacin da mutum zai fara cin abincin yayi basmala. Sannan na biyu shine me? Ya ci da hannun dama. Sannan na uku shine me? Ya ci gabansa in shi da wani ne. An fahimta ko? Ya ci ta gabansa. Sannan kuma na huɗu shine me? In suna cin abinci ta in za su ci abinci ne da mutane da yawa, to ya bar babba ya fara sa hannu kafin shi ya sa. Kar mutum ya azarbafi saboda zalama ya fara sa hannu, ya bari wani babba daga ciki ya fara sa hannu. Sannan kuma na huɗu shine me? A na gaba shine me? Na biyar kenan.
In ya manta bai yi
Idan ya manta bai basmala ba a farko, to ya bismillah din a tsakiyar abincin, ya ce mai bismillahi awwalahu wa akhirahu. Sannan kuma idan ya ƙare cin abincin gaba ɗaya sai ya ce mai alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. To sannan kuma in lokacin da ya ɗauko abincin bayan ya ajiye ma kafin ya fara ci ga abin da zai faɗa. Ɗauko abincin bayan ya ajiye shi zai ce mai alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Me kake so ka ce kai kake ta jan hankali kana magana da wani mana karatu?
Wannan hadisin na Abu Umama ne. Wannan abin da ya kawo ya ce alhamdulillah kasiran tayyiban mubarakan fihi.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi shine daidai. In kaga babu wannan to littafin ku ne. To ai ba sai kun yi ta faɗa mun ba, na ce littafin ku ne. A'a, wannan ya ce babu, wannan ya ce babu, to ya zan yi rubuta muku?
Nan kuma ya kara da hadha ta'am. Ƙarshen wannan addu'a.
Abin da dai na karanta muku shine daidai. To yanzu waɗannan adab kaga wani abu ne wanda yake da yawan mu muna sakaci da su. Kila dai wani kan yi ƙoƙarin yin basmala da kuma alhamdulillah a ƙarshe, shi ma ba kowa da kowa ba. To ballantana kuma sauran al'amuran. Baya ga wannan, cikin ladabin cin abinci akwai buƙatar wanke hannu kafin mutum ya fara cin abinci. Shi ma sunna ne, mustahabbi ne cikin mustahabbai mutum ya wanke hannunsa kafin ya fara cin abinci. Magana ci da cokali zai zo nan gaba, zai ci da cokali ko ba zai ci da cokali ba. Babun la ya'ibu at-ta'ama wa istihbab madhihi. Babun da yake magana akan cewa mutum ba zai kushe abinci ba, Sannan da mustahabbancin yaban shi kansa abincin. Wato ba a san mutum ya kushe abinci idan an kawo masa ko a gidansa ko a wani gida. Sannan ko mustahabbi ne mutum ya yaba abincin. An fahimta ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإن كرهه تركه. متفق عليه. Daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kushe abinci ba tun da yake. In ishtahahu akalahu, in yayi sha'awar abincin zai ci, wa in karihahu tarakahu, in kuma ya ga bai burge shi ba zai ƙyale, ba zai kushe ba. Sai dai a ce ya ce a ba zai ci ba, kai ba daɗi, a gishiri yayi yawa, yaji yayi yawa. Da ba da bai da kaga wannan abu ne mai sauƙi muke ta faɗa shi da baka. Da wuya ma a yi sati wani bai faɗi wannan ba, ko yayi gishiri, ko yayi yaji, ko yayi kaza. Sai dai idan mutum kawai ya ja burge shi ce bai burge shi bai shi, ko a gidansa da ya ce ko wani banda wannan kare kushe. Ina fata an fahimta. Eh, me bambanci tsakanin abincin sayarwa da wanda aka yi a gidanka da wanda ka tuka ko aka tuka maka? Duk dai ba abinci ba ne ba. Abinda bai ce ma a ba ta'aman qattu, bai taba kushe abinci ba tun da yake. Kaga kowane iri na kyauta a gidansa aka girka, ba wanda ake girkawa ba, kowane iri ne bai taba kushewa ba. Duk abin da yake na abinci annabi bai taba kushewa ba. Nan suka ce lafazin ta'am ya shafi hatta abin da ake sha, ko da lemo, ko da shayi, ko da zoɓo, ko da menene, ko lamurje, ko kunun zaki, ko waye, bai taba kushewa ba. In ya je ya burge shi an bai burge shi ba kawai aje, ba zai kushe ba. Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wani ba akan abinci ba sai mutum ya kori matarsa akan abinci. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سأل أهله الأدمة فقالوا ما عندنا إلا خل، فدعا به فجعل يأكل ويقول: نعم الأدم الخل، نعم الأدم الخل. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi mutan gidansa al'uduma, shin ko akwai miya? Wato yana ya samu abinci amma ba miya, sai ya tambaye su akwai miya? Fa qalu, sai suka ce ma indana, ba miya, illa khallun, sai dai khallun. Ni ban san khallun da Hausa ba, amma dai shine ake kira vinegar a yau, shine alkhal, vinegar. Vinegar kuma ya turanci ne, V I N E G A R, vinegar. To kaga wannan kuma turanci ne ai. To kuma me to me da Hausa? Ni gaskiya ban san shi da Hausa ba. Ya ko wanda ya san shi da Hausa shi kun sai ya faɗa mana. Eh, ruwa me? A mai ruwan kallo ai dilla ruwan kallo ko da. Eh, ina jin dai tunda Hausa ba su da shi ne ba su da suna da Hausa. Su Turawa da suke da shi sun ambaci sunan shi, Laraba da suke da shi sun masa suna. A Hausa ko babu shi. In dai mutum ba ƙarya zai ba, sai dai ce wani abu ne ruwa, amma a cikin sa yana dan me ɗanɗanon sa. Yawwa, yanzu mu gane me ɗanɗanon shi. Tsami tsami. Sannan me amfanin shi kuma? Ko ma da menene sai ya sunan shi da Hausa? Duk wannan labari ne kake. Ba mu da shi, ba mu da shi, sai mun san sunan shi da Hausa. Hausa ba su da shi, shikenan. Amma na san da duk kun fahimce shi. Duk wanda ake masa girke-girke a gida akwai wanda suke amfani da shi wajen tsaftace abinci da gyara abinci, musamman abu kaza da abu kaza da ake, ko ba haka ba? Da aka aka ce suka ce da manzon Allah ba miya, amma kuma akwai alkhal. Sai manzon Allah aka kawo masa ya sa wannan alkhal din a cikin abinci. To kaga shi ma kala kala ne, an gane ko? Akwai wanda ake sa a ci abinci da shi, kaga ba miya ba komai, manzon Allah ya sa shi. Wanda ruwa ne kamar na lemon tsami haka, ko ruwa ne mai tsami tsami, a sa a cikin abinci a rinka ci. Manzon Allah ya ce ku kawo, aka kawo. Faja'ala ya'kul, ya ci gaba yana ci, wa yaqulu, na cewa ni'mal udumul khallu, ai ma dalla da miya in ta zanto ita ce khallu, ma dalla da miya ta khallu. Ma'ana yana so ya ba su ƙwarin gwiwa kar su ji ya kushi. Sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk wanda ya kawo ma abinci kai ba me yake ji? Daɗi.
Da haka idan matarka ta yi abinci ka ce kai gaskiya abincin yayi daɗi, duk wahalar da ta sha da hayaki na kicin sai ta manta da shi, saboda kalmar ka ta cewa abincin yayi daɗi, miyar ta yi daɗi, ko da wasa ma ka yi santi irin da wasa ɗin nan, to daɗi take ji. To ka sa mata wannan farin cikin a cikin zuciya ta, kai ma kana da lada a wajen Allah. To amma yawancin mu za mu kushe idan bai daɗi ba, in yayi daɗi ko mai shiru. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. To mata kuma suna son a ba su ƙwarin gwiwa, ko sun yi girki, ko sun yi ado, ko sun yi shara, ko sun yi tsafta, ko sun yi kwalliya, duk tana buƙatar ƙwarin gwiwa, sai ta ci gaba da yi kullum kullum. Amma wata ta yi ado, ta canza tafiyar a gabanka, ta yi menene ko baka ce komai ba, ta yi ƙunshi, ta yi kitso, ta yi lalle, ta je salon, ta gyara kanta, ta dawo, duk baka ce komai ba. Ta sa jagira, ta yi hoda, duk baka ce komai ba. Yana da ƙona rai fa. Shi ke sa waɗansu ce za su je unguwa, saboda ka'idar mace tana son ta yi, idan ta yi ado a ce ta yi kyau, to ka biya ta, ba ta yi hasara ba. Amma ta yi kunshin, ta yi kitson, ta yi menene, baka ce komai ba, sai ta ce za ta je dubiya. So take ta fita wani mata kallo biyu kawai, ko da ba fasika bace ba, ita dai ta ga ta burge wani. Ɗabi'ar ya mace ce haka. Tsoron Allah da takawa ne kaɗai zai kanan da ya hana ta wannan. To nawa ne kuma da suke da guzurin tsoron Allah ko na takawa wanda take da shi, kuma zaka taimaka sauran ka tattare ta ko ina, shikenan sai a huta. Mahallin shahid dai a nan gurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kushe abinci ba, sannan manzo Allah kuma yana me? Yana yaban abinci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rawahu Muslim. Babu ma yaquluhu man hadara at-ta'ama wa huwa sa'imun idza lam yuftir. Babin da yake magana kan abin da mutum zai faɗa idan ya halarci wurin da ake cin abinci, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi, idza lam yuftir, idan bai riga ya karya azumin nasa ba. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, idza du'iya ahadukum falyujib, idan an gayyaci ɗayan ku lalle ya amsa. Fa in kana sa'iman falyusalli, idan yana yin azumi to yayi addu'a ta gari idan ya je wajen ga wanda ya gayyace shi. Wa in kana muftiran, in ya kasance kuwa baya azumi, falyat'am, lalle ya ci abincin da aka gayyace shi da shi. Rawahu Muslim. Qala al ulama, malamai suka ce ma'ana falyusalli, ma'anan falyusalli falyad'u, yayi addu'a. Wa ma'ana falyat'am, ma'anar cewa falyat'am ay falyakul, ya ci abin da aka gayyace shi. Manzo Allah ce idza du'iya ahadukum falyujib, idan an gayyaci ɗayan ku lalle ya amsa. Wace irin gayyata? Malamai suka ce gayyata ta walima, duk wanda ya aure sai ya gayyace ka walima, to wajibi ne ka amsa. Ina fata an fahimta. Amma gayyata wadda ba ta walima ba, mutum ne ya shirya abinci a gidansa ya ce bismillah ka zo gidana ka ci abinci, suka ce ba wajibi ba ne, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ka ki zuwa. Waɗansu malaman suka ce a'a, tunda dai ce idza du'iya, in an gayyace ka, ba tare da fayyacewa ba, ku me yasa za ku fayyace ku ce ta walima daban wadda ba ta walima ba daban? Duk wanda ya gayyace ka, matuƙar ba wani uzuri kake da shi karfa fa, dole ka je. Tun ya gayyace ka walima ka je, idan ya shirya abinci a gidanka ko bai gayyace ka kuma dole ka je. Shine falyujib. Suka ce abin da yasa ansawar ta zama wajibi, lokacin da zai ce wani na gayyace ka gidana yau cin abinci, to abin nufi kenan ya riga ya yi cefane da kai sama da gidansa. Idan ku biyu ne, ma'ana ya ƙara cefanen mutum biyu, in uku ne, in biyar ne, in 10 ne, ma'ana an ƙara abincin mutum 10. To idan aka ce an sawar ku ba wajibi ba ne, sai aka rashin sa'a duk goman ba ku je ba dan kuna itikadin ba wajibi ba ne ba, yanzu kun sa ya me ya yi hasarar abincin mutum 10 a gidansa. To shi yasa an sa ta zama me, ta zama wajibi, lalle mutum ya je. To waɗansu malaman kuma suke cewa shi zuwan shi ne wajibi, amma cin abincin ba wajibi ba ne ba. Sai a to ai nan gurin me aka yi kenan? Mutum ne ya gayyace ka gidanka dai gidansa zai girma maka, sai ka je kuma sai ka ci cin abincin. Kaga a nan gurin zai ji daɗi ko zai ji haushi? To ba a san duk abin da zaka fusata dan uwanka musulmi. Dan me zaka fusata shi ba tare da wani dalili karfaffe ba shari'a? Dan haka sai ya ce idan ya kasance mai azumi ne shi to yayi addu'a, abin nufi addu'a ta gari, kai masa addu'a. Wa in kana muftiran, in ko mutum ba azumi yake ba, falyat'am, to lalle ya ci abincin. Kaga akwai buƙatar me? Cin abincin. To a nan gurin ma suka ce Azumi iri biyu ne, ko azumi na wajibi ko azumi na me? Na nafila. Idan mutum yana azumi na wajibi to ba zai karya azuminsa ba, sai dai yawa mutum addu'a ta gari. Amma idan mutum yana azumi na nafila to yana da zaɓi, in ya ga dama ya karya, in ya ga dama wato ya ƙi karyawa ke, ko ya zarce da azuminsa ko kar ya zarce, an ba shi zaɓi. To amma suka ce wanne ne ya fi tsakanin ci gaba da azumin da kuma karya shi mutum ya ci abincin, tunda azumin na nafila ne ga dan uwanka kuma ya gayyace ka? Da yawa daga cikin malamai suka ce cin abincin shi ya fi ci gaba da azumin. Idan azumin nafila ne, ka karya azumin naka ka ci abincin ya fi. Ina fata an fahimta. Don lokacin da kai azumin kai kaɗai ka amfana da ladanka, idan ka karya ka ci abincinsa, gashi ka ansa gayyata, ka samu lada, sannan ka sa ya yi farin ciki, shi ya amfana saboda farin cikin da ya da walwala, sa masa farin cikin nan kuma kai ma ka samu lada. Ba haka kai shi a banza ba. Ina fata an fahimta. To duk dai gayyata duk sunanta gayyata, sawa mutum ya gayyace ka abincin walima ko ya gayyace ka abinci na yau da gobe, kawai ya so ya shirya maka abincin dare, ya so ya shirya maka abincin rana dan ya karrama ka a gidansa saboda wani dalili na dalilai, wannan lalle ne ka ansa masa dan sada zumunci ne tsakanin dan uwa da dan uwa.
Akan makalla, kenan haka ya nuna ko ba cin abinci ta kowane ɓangare ka ba mutum abin da ransa zai ji daɗi zai samu wannan.
Matukar wannan abin yana cikin bin Allah, kai wa mutum dan ya ji daɗi, matuƙar yana cikin bin Allah, ƙwarai da gaske zaka samu ladan ka faranta da dan uwanka musulmi. Babu ma yaquluhu man du'iya ila ta'amin fatabi'ahu ghayruhu. Babin da yake magana kan abin da mutum zai faɗa idan an kiraye shi zuwa ga abinci sai wani ya bi shi. Kai ne aka gayyace ka walima kai kadai, sai wani kuma ya bi ka. To ya kaga akwai irin waɗannan mutanen su yayin ina da walima, musamman da inda sun san za a ci abinci to za su ci. Wa nabi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala, daga Abu Mas'ud al-Badri Allah shi kare da gare shi ya ce, da'a rajulun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li ta'amin sana'ahu lahu khamisa khamsatin. Wani mutum ya kirayi annabi dangane da wani abincin da ya shirya masa, manzon Allah shine na biyar din mutum biyar, wato ya gayyaci waɗansu mutum huɗu, ya sa manzon Allah zama shine na biyar, kaga yayi abincin mutum biyar a gidansa kenan. Sai ya gayyaci annabi ya ce zo. Fatabi'ahum rajulun, sai wani mutum ya biyo su. Falamma balagha albab, yayin da ya isa bakin ƙofa za a shiga gidan, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da mai gidan, inna haza tabi'ana, wannan baya cikin gayyata, biyo mu yayi. Fa in shi ta an ta'azana lahu, idan ka ga dama za ka masa izini ya shiga to, wa in shi ta raja'a, in kuma ka ga dama ka ce kare shiga ya koma, ya duk ɗaya ne, yanzu an baka dama ko ya shigo ko ya koma. Qala, sai mutum ya ce bal azanu lahu ya rasulullah, ya ce ba kawai manzon Allah na yi masa izini shi ma ya shigo. Kaga a nan gurin akwai waɗanda suke banka da an gayyace ka ko da ba gayyace su ba, ko kuma wanda shi ba kawai zai ce an gayyace ni kaza zo ka da kai. Ba a haka. Kila ya gayyace ku ya shirya abincin mutum biyar, kai kuma sai ka je sai ka taho da waɗansu mutum biyu, kuka zo kuka zama ku bakwai, ko ka taho da waɗansu mutum uku kuka zama ku takwas, kaga ka sa shi cikin kunci, ko ba haka ba? Shi bai shirya da su ba, shi ko ya shiryawa kai ya shiryawa. Ka'ida kuwa ba lalle ba ne dan wani ya zama abokinka kuma abokinsa kuma ya zama abokinka. Dan ka zama abokin wani ba lalle ba ne abokinka ya zama abokin wani din. Shine wani yake cewa a duniya ni ba na jin tsoron abokina, wanda nake jin tsoron abokin abokina. Ko ba haka ba? Abokina ba matsala bace ba, amma abokin abokina shine matsala. Dan shi ba abin da ya hada shi ne, zai iya fallasa ni, zai iya faɗin sirri na, zai iya min illa. Abokina ba zai mun ba, amma shi ba abokina ba ne, abokin abokina ne. To kaga yana da kyau mu rinka fahimtar irin wannan. Kasancewar kai abokina ne baya nuna kuma duk waɗansu abokanai na sai sun zama abokin abokanai gare ka. Sannan kasancewar ni abokinka ne baya nuna duk waɗansu abokananka sai na shiga cikin abin su kawai dan su abokanan abokanai na ne. Wannan duk wanda ya fahimci wannan zai huta da yawa a rayuwa. Amma cikin mutane akwai wanda shi baya son a gana yin abu da shi. Ko ba haka ba? Shi gani yake tun da dai abokinsa ne, kuma gashi yanzu ina tsaye da wane, to ya kamata duk abin da muke tattauna da wane shi ma ya sani, ai shi abokina ne shi ma. Ko ni in gashi yana tare da wani in ɗauka tun da shi abokina ne sai na ji duk mai suke. Wannan yana daga cikin rashin fahimtar rayuwar duniya.
In ka fahimci rayuwar duniya ba za ka yi wannan ba. Wani ma wani ko inda kuka haɗu da wani wani ba za ku taɓa haɗuwa da shi ba. A gaisa ba a gaba, amma kuma ba abokinka ba ne ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Babul akli mimma yalihi wa wa'azihi wa ta'dibihi man yusi'u aklahu. Babin da yake magana akan mutum ya ci gabansa sannan da yin wa'azi ko da ana cikin cin abincin, wa ta'dibihi da ladabtarwa gawa man yusi'u aklahu wanda yake mona da cin abinci. Ana cikin cin abincin zaka ladabtar da shi, wanda ya kuskure ana cikin cin abincin zaka gyara masa kuskurensa, wanda yake bukatan wa'azi ana cikin cin abincin zaka gyara masa, zaka yi masa wa'azi ba sai an riga an gama ba. Ma'ana kenan ana cikin cin abinci ma a iya faɗakarwa. Dan kalmomi takaitattu da zaka faɗa mutum ka gyara kuransa. An Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu qal, daga Umar ibn Abi Salama Allah shi kare da gare shi ya ce, kuntu gulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kasance yaro ƙarƙashin kulawar manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannuna na kai kawo a cikin farantin abin. Kaga hadisin da ya buɗe da shi shine kuma ne ya sake kawo shi ta wata riwaya. Ma'ana a nan ya tsawo ya dan ƙara kalmomin da babu a can gurin. Qawluhu tatishu da ya ce yadi tatishu bi kasri ta'i wa ba'daha ya musannatun min taht, bayan ta din mai kasra ga ya mai ɗigo biyu a ƙasa, ma'anahu tataharraku wa tamtaddu ila nawahi sahfa, hannuna na kai kawo zuwa kowane ɓangare a cikin ɓangarorin tire din da ake cin abinci. Wa an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu, daga Salama ibn al-Akwa Allah shi kare da a gare shi, anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi shimalihi, wani mutum ya zo wajen annabi yana cin abinci sai ya ci abinci da hagu, wato mutumin ya ci abinci da hagu. Fa qala kul bi yaminik, sai manzo Allah ce kai bawan Allah ce da dama mana. Qala sai ce la astati, ai ni bana iyawa, wato ya faɗa yana mai girman kai. Qala sai manzo Allah ce lastata'ata, kar Allah saka iya, tunda dai ka ce baka iyawa, kaga zai iya amma ya ce me ni ba zan iya ba, ni ban iya ba. Salama bin al-Akwa ya ce ma mana'ahu illa al-kibr, ba abin da ya hana shi ci da dama din sai girman kai. Fama rafa'aha ila fihi, tun daga nan sai hannun ya shanye, bai sake kuma daga hannu ya kai bakin sa ba. Rawahu Muslim. Kaga addu'ar annabi ta shafe shi kenan. Babun ƙarshe da za mu karanta a yau, babun nahi anil qirani baina tamrataini wa nahwihima. Babun da yake yin hani dangane da hada dabino ƙwaya biyu wa nahwihima da makamantan dabino biyu. Duk wani abin da yake ƙwaya ƙwaya lokacin da kuke ci da yan uwanka, to an hana ka rinka ɗaukar biyu lokaci guda. In dabino ne kowa ya ɗauki ɗaya, kai ma ka ɗauki ɗaya in kai da jama'a ne. In ɗan wake ne kowa ya ɗauki ɗaya, kai ma ka ɗauki ɗaya. In nama ne kowa yanka ɗai ɗai. Wato kar mutane suna ɗaukar ɗai kai kana har haɗa biyu biyu ko uku uku. Manzo Allah ya yi hani. Wato kaga abin da ba mutum baya tsammani, duk hadisan manzon Allah sai da suka faɗa kar akai. An Jabla bin Suhaym qal asabana amu sanatin ma'a ibn Zubair. An karɓo daga Jabala ibn Suhaym ya ce asabana amu sana, wata shekarar fari ta same mu, ma'a ibn Zubair, a lokacin halifancin Abdullahi bin Zubair, ɗaya daga cikin halifofi ne. Faruzikna tamran, sai aka arzuta mu da dabino. Wa kana Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma yamurru wa nahnu na'kul. Abdullahi dan Umar yakan zo ya wuce ta kusa da mu muna cin dabino din. Fa yaqulu, sai ya rinka cewa da mu, la tuqarinu, kar ku rinka hada bibiyu, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam naha anil qirani. Manzon Allah tsira da mincin Allah tabbata gare shi ya hana hada bibiyu. Thumma yaqulu, sannan sai kuma ya ce, illa an yasta'zina ar-rajulu akahu, sai fa in mutum ya nemi izinin abokinsa ko dan uwansa wajen cin abinci. Cewa da dan waken nan zan riƙa hada bibiyu, ko ka da riƙa ɗaukar kwayan nama bibiyu, sai ka nemi izinin sa. Idan ya ce a ba komai, me abin duniya, in ma za ka iya hada uku ko hada, to annan ya baka izini. Idan ce a'a ban yadda ba ɗaya ɗai, to yana da haƙƙi a kanka. Kaga haƙƙin ɗan adam kenan, ko ba ka ba?
Yana da haƙƙi, dole ka ɗauki ɗaya, shi ma ya ɗauki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To kaga a nan mun lafazin alqiran na nufin hada dabino guda biyu ko hada dukkan wani abu mai ƙwaya ƙwaya guda biyu lokaci guda, yayin da kuma alqiran kaga ɗaya ne daga cikin nau'ikan aikin haji guda uku, ko aikin hajjin al-ifrad ko at-tamattu ko me alqiran. Kaga wanda bai fahimci larabcin ba dai an ce manzo Allah na ha anil qirani kawai akai shi, sai ya ɗauka je ce yo ai yanzu qirani ma manzo Allah ya hana shi, ba wani qirani a cikin aikin haji. Dan kalmar iri ɗaya ce, wasalin ɗaya ne, harufan ɗaya ne. Yace kuma ga Abdullahi da Umar ya ce la tuqarinu, kar ku ƙara yin kirani. Mutum na iya fahimtar haka ba daidai ba lokacin in yi garaje a fagen ilimi ko bincike.
Malam, kuma wannan yana haɗuwa ma'ana ɗaya kenan, fal yusalli fal yad'u. Fal yusalli fal yad'u yana haɗuwa ma'ana ɗaya.
Eh, dama as-salatu a cikin larabci ai asalanta addu'a, falyad'u. Asalin as-salatu a larabci shine addu'a. Eh, to ina ga sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na ga ko ana zafi ne, waɗansu suna ta gengedi, shi yasa ban ma kai wa sauran minti 5 na gari ya kamata in tattara haka. Ko zafi yasa duk dai wanda gengedi sai ya sake alwala, kare ce dan saboda yana gurin kare tashi a tsare masa waje, ba wanda zai tsare ma, sunna ne ka je ka jaddada alwala ka dawo wurinka. Sai kun nuna mutum ba dai an faɗa ba. Idan an kira walima akan tunatar da mutane da wa'azi ko makamancin haka, ko kuwa idan mutane sun zo za a gabatar musu da abinci ne kawai. Ba wata walima da aka ce ai wa'azi a cikinta, kawai za a ci abinci ne kowa ya tafiyarsa. Duk walima babban abin da ake so ka shirya mutane abinci su ci gwargwadon ƙarfinka. In kai mai ƙaramin ƙarfi ne, an so 'yan uwanka da abokananka su taimaka maka ta hanyar haɗa kuɗi don a yi abincin, ko ta hanyar su daho daga gidansu, wancan ya daho daga gidansa, wancan ma ya daho nashi daga gida, a dafa abinci da yawa a kawo, duk kowa ya kawo tashi gudunmawa don ka fita kunyar bakinka. Haka ya kamata a yi, ko mustahabi ne yin haka ɗin ga 'yan uwa ko makwabta ko abokanai. Ina fata an fahimta. Amma a zo a yi tawazi a wajen walima, wannan kan baya da asali kwata-kwata. Walima abinci ake ci, kuma da an gama cin abinci ba a doguwar hira, kowa ya tafi sa. Fa za ta imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Wannan ce wa'ana ake zama malami, a zaure ko a majalisi? A ko ina a iya zama malami, kuma a iya kasa zama malami. Dan inda kai karatu ba shine yake zamar da kai malami ba, sai in abin da ake buƙata na karatu akwai shi a wajen. Na farko kai kana da ƙwazo, kana da himma, sannan kuma ka samu malamin da ya san abin da yake. Ba a cewa malaman zaure su suke da ilimi sama da malamin majalisi, ko malamin majalisi suke da ilimi sama da malamin zaure. A cikin zauruka akan samu malamai da sun san abin da ake suke, akan samu wanda kuma ba su san abin da suke ba, karambani ne da ƙarfin hali. Ha kuma a majalisi akan samu malamin da ya san abin da yake dangane da littafin da yake koyarwa, akan samu wanda kawai surutu ake ba karatu ake ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka ba a kushe zaure don kasancewa su zaure, ko a kushe majalisi don kasancewa su majalisi. Ya danganta waye malamin. Farko yana da wadataccen ilimi game da abin da yake karantarwa, ba sai ya san komai ba, Allah kalla abin da zai karantar ya san shi, ba kankan ba ba kutse yayi masa. Sannan kuma na biyu, wato yana kan tsari na Ahlus sunna wal jama'a, ba dan bid'a ba ne. To wannan shine zaka sami ilimi mai amfani. Duk malamin da yake da wadatar fahimta game da abin da zai karantar, kuma ya zanto cewa wato akan tsarin Ahlus sunna yake wal jama'a, to wannan shi da zaka ci moriyarsa ta fuskar ilimi. Duk ilimin malami in ba akan tsarin sunna yake ba, to ba wata moriya da zaka ci ta ilimi a wajen sa ne. Don lokaci ɗaya zai rusa maka, dan manufar ilimi shi da kai aiki da shi. To shi kai karatu kuma ya dora hakan bid'a. Kaga ai ba a yin karatu dan karatu, ana yin karatu dan me? Dan aiki. Sannan kuma duk yadda malami ya yi da'awar shi Ahlus sunna ne, amma kuma bai yi karatu ba, ko ya yi shi sama sama, to wannan kuma ba abin da zaka ci moriyarsa a wajensa, ko da shi Ahlus sunna ne.
Da haka lalle ne mutum ya zanto yana da fahimtar karatu mai kyau, sannan kuma ya zanto cewa wato yana kan tsari na Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine malamin da zaka ci more su ta fuskar ilimi, sawa'un yana zaure, yana majalisi, a jami'a yake, a wajen jami'a yake, a firamare yake, a loko yake, a gindin bishiya yake, ko ma menene. To wannan shine abin da ake son ka kalla. Amma wadan sai ga sun mayar da abu cewa ai karatu sai zaure, wannan jahilci ne ma mutum ya faɗo wannan. Mun sha ganin zauruka da dama, zaka je ka samu mutum ya gaji zauren gidansu amma baya iya kare mutuncin zauren. Wanda ya kamata a karanta na ilimi ba zai iya bayar da shi ba. Da haka ba a taƙaice ilimi a wata nahiya guda ɗaya. Shi ilimi duk inda mai shi yake akan iya gane shi ta hanyar iliminsa. Wannan kuma sannan yake cewa me hukuncin mutumin da malaminsa shine littafi wanda aka fassara da wani yare, shine malaminsa, baya zuwa karatu. Wannan zai mutu yana jahili duk wanda ya ɗauki wannan tsarin. Ka ɗauka littafin fassara shine malaminka, kamar wanda ya yi boko mai zurfi zai iya haɗa Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi don da Turanci, ya ɗauka wannan ya wadatar da shi ba sai ya je wajen malami ba. Ko kuma idan Hausa yake ji ya samu littattafai da aka fassara da Hausa ya ɗauka waɗannan sun wadatar da shi ba sai ya je wajen malami ba. Wannan zai cutu cutuwa mai yawan gaske, zai cutu cutuwa mai yawan gaske. Har ma gara wanda yake sauraron kasa sama da wanda yake karanta littafi kaɗai, saboda akan samu sharhi da bayani wani lokaci a cikin ƙasar sama da wanda yake cikin littafi. Don duk yadda ka haɗa mutum guda, ka kawo mutum ya yi bayani da baki, kuma a zo a mayar da wannan bayanin a rubuce, to sai kaga a rubuce wato ya an ɗan kuntata abin da ya kamata inda da baki ne za a yi mai, za a faɗaɗa shi, za a yalwata shi sauransu. To kuma ko da mutum shi ma ƙasar kawai ya ɗauka, ba akwai bambanci tsakanin shi da wanda yake zuwa makarantar shi da kansa. Kuma wanda yake zuwa makaranta ya zauna kawai ya saurara ya tafi, ya sha bamban wanda shi ya zo da littafinsa, kuma da ya zo da littafi ya san a ina aka tsaya darasin da za a wuce, ya san wani darasi za a tashi. Wannan ba za ka haɗa shi ba da kowa a cikin ɗaliban ilimi. Sannan kuma wanda ya fi wannan cikin ɗaliban ilimi shine wanda yake da fensir da abin rubutu, yake da abin rubutunsa, takarda da rubutu da abin rubutu, da ya ji wata fa'ida sai ma zai rubuta ta, ko ya rubuta ta da larabcinta in ya ji an faɗe ta, ko kuma ya rubuta da Hausa. Saboda abu lokacin da ake yin shi zaka ji kaman ka gane, kana tashi daga nan wurin idan kawai gosulo ya dan sarkafe wani je ya buga ma ko kai ka buga mishi, ya mantar da kai duk karatun da aka yi sai yadda Allah ya halitta. Ko kana zuwa gida aka maka girki aka jika abinci, an mantar da kai duk abin da ka jiyo a wajen karatu sai yadda hali, in ba kana da ƙarfin hali ba za ka iya jurewa ba. To amma duk abin da yake rubuta da ka sake bita, ka sake bita, ka mai ta su huɗu sau biyar sau nawa, sai kai sai ya zauna. To shi yasa ɗalibin ilimin da yake zuwa fagen ilimi da abin rubutu yana rubutawa ya ɗara wanda kawai da littafi zai zo baya zuwa da abin rubutu. Mai zuwa da littafi ya ɗara wanda kawai kansa yake kawowa baya zuwa da littafi. Shi ko mai zuwa da kansa wajen da ake karatu ya ɗara wanda kawai sai dai ya bi ta hanyar ƙasar. Shi ko mai bi ta hanyar ƙasar ya ɗara ta hanyar wanda kawai sai dai ya ɗauki littafin da aka fassara da wani yare da yake ji ya ɗauka shi ne malaminsa. Wannan kurakuransa za su fi daidai ɗinsa yawa. Kuma galibi abin da ke hana mutum wannan shine girman kai, shi yana ganin ya fi ƙarfin ya je ya saurara. To ɗaya daga cikin sababba da ke sa maka kasa samun ilimi shine girman kai. Da zaran ka ɗauka ka fi ƙarfin ka je ka saurara, to sai Ubangiji ya haramta maka albarkar ilimi. Duk abin da za ka karanta sai ga shirme kake fahimta. In ka zo wajen wanda suke karatu kake bayani sai su gane cewa kai ne baka san abin da kake ba. To saboda haka lalle mutum yayi ƙoƙarin cewa ya tunda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sai da ya tsaya gaban mala'ika Jibril ya karanta, manzo Allah yana gaggawa a ce a'a riƙa bi a hankali ba a gaggawa, ka bari in ya karasa sannan ka maimaita, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu wa la ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Kuma aka ce tare da haka ya hada da addu'a wa qur rabbi zidni ilma. To manzo Allah ma sai da yabo wannan hanyar, kai kuma sai ka ɗauka kawai zaka sami ilimi haka, ba zai yi ba. Sannan ga Annabi Musa annabi ne da aka bashi at-taura aka bashi Linjila, lokacin da Allah ya tura shi je ya karo ilimi wajen Khadir, da ya je sai da ya yi ladabi, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, shin ka yarda in bi ka ka sanar da ni shari'a cikin abin da ban sani ba, cikin abin da Allah ya sanar ka, ka yarda in yi maka biyayya in bi ka dan in fa'idantu? Shi kuma ya bashi sharadi, Fa in tabatani fala tasalni an shay'in hatta uhdith laka. Idan ka bi da to banda kankan bar yawan tambaya. Duk abin da ka gani ya daure maka kar kai azarbi ka ce zaka tambaya, kai shiru har a je ƙarshe ni na fassara ma da kaina. Ya ba shi sharadi, annabi ne fa. To amma yanzu kai kana son kai karatu amma ka fi ƙarfin ka je wajen wani, ka fi ƙarfin ka je wajen wani, kana ganin sai dai ka bi littafi ya fassara. Wannan cutuwa za ka yi cutuwa mai yawan gaske. Allah tsare mu. Yace kuma Ahlus sunnan da baya karatu. A kai dai ba Ahlus sunna ba dai, abokin Ahlus sunna. Ahlus sunna baya karatu, shi ba Ahlus sunna ba ne, kawai dai shi abokin Ahlus sunna ne. In ya gansu ya ce suna tare, amma baya karatu ya zai ce shi Ahlus sunna ne? Ya za a iya san sunna ballantana ya yi ta? Ya za a iya san bid'a ballantana ya kauce mata? Shi ko Ahlus sunna ka'idarsa zai bi sunna zai kauce wa mai bid'a. To baya karatu ya za a iya san wannan sunna ce wannan bid'a ce? Dole sai da karatu sai yi. Wannan ce yana yawan yi wa mutane alkawali amma yana da yawan mantuwa sai ya manta daga baya bai cika ba, bai hukuncin sa? Ai baka da laifi cikin abin da ka manta. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Sai dai idan ka tuno sai kai ƙoƙarin cikawa idan lokaci bai kure ba, kuma ka ba mutum haƙuri cikin abin da kai na latti. Wannan ai riga malam masallaci ne, wai idan an sauke karatun Beirut Road da Allah ana so a sake koma daga suratul Baqara. Ba a sauke din ba yanzu tukuna, ko ba haka ba? Wannan ce shi mutum ne mai yawan tunani mara amfani, ya zai yi? Yadda za ka yi yaƙi zuciyarka ta koma yin amfani, yin tunani mai amfani. Ka rinka yawaita isti'aza, kana yawaita zikirin Ubangiji, dan shi ke koran shaidan gabarin dan adam. Hukuncin mutumin da yake bakanta rai ga makwabtansa, wannan bai halatta ba. Manzo Allah ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har su uku ya rantsuwa ya ce baya da imani, baya da imani, baya da imani. Sahabbai suka ce wa? Yace man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa bai amuntu ba daga sharrinsa. Duk wanda makwabcinsa ke zaman ɗarɗar da shi to baya da imani. Kuma ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Malaika Jibril bai gushe bai yana mun wasici dangane da makwabci har sai da nan tsammanin kila makwabci ma na iya gadon makwabci dan uwansa. Hukuncin wanda yake faɗa abokinsa sunan banza bai halatta ba. Allah ce wala tanabazu bil alqab. Al alqab su ne sunan banza. Bi isa lismul fusuq ba'da al iman. Ya munana suna na fasikanci bayan ko an yi imani. Sai Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda bai tuba ba to wannan ya zama azzalimi. Da haka kiran dan uwanka da sunan banza wannan bai halatta ba. Sannan wasan zage-zage, wannan jahiliya kenan, wasan zage-zage bai halatta ba shi ma.
Malam, a wannan gurin akwai wanda nake ji ana ta yawan sakawa dangane da sunaye na mutum kuma babu daɗi, amma sai ka ji mutum sun a irin su
So me?
A iya ci gaba da kiransu.
A kuskure ne, duk wanda yake sunan banza manzo Allah ya hana a faɗa. Sai a ce ga nassin aya karra wala tanabazu bil alqab, sai mutum ya ce a iya ci gaba da faɗa. To ai Allah ya riga ya ce bi isa lismul fusuq ba da iman, suna na fasikanci ya munana bayan an yi imani. Sannan ya firgitar ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda bai tuba to irin waɗannan su ne azzalimai. Ka ji da Ubangiji ta Allah ya kausa harshe akai. Sannan tare da haka mutum ya riƙa kiran kansa da sunan banza, ko yadda a kira shi ko ya kira wani, wannan ba daidai ba ne ba. Sabawa ladabi ne daga cikin ladabban zaman tare da Ubangiji ta Allah ya bayyana su a cikin suratul Hujurat. Da haka sai ai hattara. Wannan ce a karatun da ya wuce an yi magana akan ɗige gashin amata. Ya ce to idan mutum ya yi amfani da shaving powder babu laifi ya yi amfani da garin powder don yin aski, babu laifi. Amma ina jin in ban manta ba na ga wata magana ta Ibn Hazm, shi yana cewa tunda manzo Allah ce natful ibti, cirewa za a iya ce wallahi ko da mai ka aske bai halatta ba sai dai ka kama ka cire. Ibn Hazm, sai Ibn Hazm, wato Ibn Hazm ba dama ne.
Yace sauran wurare ka iya sa aska, ka iya sa reza, ka iya sa duk abin da zaka sa ka kawar da gashi, dan ca akai a gusar da shi. Amma Ahmad ta ce akai nat. Nat kuma shine tsinkewa, tsigewa. Wato ka kama ka cire, kai ta cirewa da ɗaiɗaya, ya ce shine suna ɗin. Gaskiya larabcin kalmar haka yake nuna. Larabcin kalmar haka yake nuna. Dan nat shine in za mu fassara shi sosai figewa. Ka kamar a ya kake mun gyara sai ido, ka san larabcin ne wanda abun ka. Dan dai kana ɗauka da kyamara yau da gobe kuma sai zo a wannan rikici haka. Duk tsuntsu wanda yake da gashi, kawar da gashinsa shine annatfu a cikin larabci. To idan an yanka kaza me ake mata? Figewa. Kaga ai kama ake ana ciccirewa. To shine asalin larabcin kalmar natf. To sai manzo Allah ya amfani da shi dangane da gashin hamata, ya ce natful ibti. Amma wajen gashin da ba nan gurin ba sai dai ce izalatu shi'ar, kawar da gashi, ko ya ce halqul ana, aske gashin gaba. Kaga nan askewa yake magana, kaga dai kawar da gashi din kenan. To a irin nan kaga mutum ya aske da aska ko reza ko ya sa shabin powder ya amfani da ita, duk ba za a ce ya yi abin nan ba. To wancan din kuma shi ma ɗansu malamai sun ce haka, waɗansu kuma sun ce gashi dole kaza za ka yi kenan. Sai dai idan mutum ya san zai cutu, to cikin addini ba Allah ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai samu hukunci cikin addini ba. Mutum sai ya shiga ƙarƙashin faɗin wannan aya, millata abikum Ibrahim, ko ba haka ba? Wa alaikum salam.
Wajen cin abinci da waɗancan za a dinga cin ɗaya bayan ɗaya. To idan mutum misali muna cin abinci kowa da saurara ni sai na gama ci ma nake ɗauka, ko a'a ni kaɗai
Ina ga akwai sauran babuka duk da suke da alaka da cin abinci din, duk zai ƙara so su kila in Allah ya kai mu mako mai zuwa, zai ƙara, za a ƙara sauransu daga cikin su. Amma ƙa'idar cin abinci shine lokacin da ka ɗauka ka kai bakinka, ba a san ka sake ɗaukowa sai ka tauna na bakin ka haɗe, sannan shi na bakin sai ka tauna shi ka haɗiye shi. Ba a san hannu baka hannu ƙwarya, don wannan haɗama ne, haɗama ne. To wannan shi ne ladabin cin abinci.
Malam, shi yana magana ne akan shugabanci.
Malam, ni abin da nake nufi kamar za ka saurara da shi ma abokin ci naka ko abokin ci naka shi ma ɗaya za a ci
A'a, wa kana nufin idan kuna ci kai da wani, idan ya ɗauki loma ya kai, kai ma ka ɗauki loma, to ba za ka sake ɗauko ta ba sai ka tsaya kun kai tare, ba haka ba ne ba.
Na'am.
Sai dai kar ka yi sauri da yawa, saurin da haɗamar mutum za ta bayyana. Ina fata mun fahimta. Dan haɗama dama akan gane ta ne wuri biyu, ko dai saurin kai hannu kafin kowa, ko kuma yin kirani din, haɗa biyu cikin abin da yake mai kwaya-kwaya ne kamar yadda muka yi bayani, ko yin abin da ake ɗauka ne mutum ya yi babban loma. Za ka aikun wani ya zo ya loma guda biyu ya cinye abincin bai abin nan ba. Sannan kuma za a yi bayani shi ma nan gaba. Wato dai ladabin cin abinci shine mutum zai riƙa ɗauka daidai kima, dan shi kansa ɗauka daidai kima din zai taimake shi wajen taunawa da haɗiyewa ta yadda babu ƙwarewa babu shakewa. Shi abincin wannan basmala din takan taimaka wajen albarkarsa, kuma ci tare shi ma yakan taimaka wajen albarkarsa. Za mu zo nan gaba waɗansu za su tambayi annabi, muna cin abinci ba ma koshi, sai ce tare kuke ci ko daban-daban? Suka ce rarraba muke ci, sai shi yasa ba ma koshi, ku riƙa haɗa ku gani. Ku riƙa haɗa ku gani za ku koshi. Haka manzo Allah ya faɗa kan ce a haɗa a gani za a koshi.
Wannan ya nuna cewar ba kyau a dinga sa plate plate.
Wato idan ka ce ba kyau kamar ka ce haramun kenan. Wato kamar sai ka ce abin da aka yi kamar mutum ka sa abinci a plate ɗinka ka ci, in sa a plate ɗina in ci, wancan ya sa plate ɗinsa ya ci. Wannan abin da muka yi tarkul aula ne, inda za mu haɗa a babban tray guda ɗaya shi ya fi sama da kowa ɗauki plate ɗin shi. Tunda ai wani zai kafa ma hujja ya ce ai Allah ce laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, ai aw ware kenan ashtata. Allah kuwa ce babu laifi ko ku ci a haɗe ko ku ci a rarrabe. Cewa da ya babu laifi an halatta ne, amma manzo Allah sai nuna haɗawar tafi albarka. Amma idan aka raba laifi aka yi ba laifi aka yi ba. To haɗa nasoshi dangane da matsala yana da daɗi, in ba haka ba sai mutum ya sa mutane cikin kunci. Manzo Allah dai ya nuna a haɗa tare shi yafi sama da a rarraba, amma idan mutane suka rarraba wancan ya sa A plate ɗin shi daban, wancan ya sa a plate ɗin shi daban, to ba za a ce haramun suka yi ba ta yadda sun yi zunubi, ba za a ce haka ba, sai dai a ce inda za su haɗa to da ya fi albarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, wani tunani yanzu mun yanzu kan wannan karatun da aka yi yanzu kan musamman wannan hadisi na ƙarshe da ya bayani ƙarshen hadisi ne zuwa kan bayanin yadda mutum zai ci ɗan wake ma ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma malam, hadisi ya kawo shi, amma a ce ga wata ibada ta wata guda da za a yi amma addini bai kawo ta ba. Wannan abu malam akwai mamaki a ciki. Sai ga ɗan wake da an yi bayani da za a ci malam.
Allah saka maka da alkhairi. Wannan abin da ka fahimta haka ne. Abin da yake cewa saboda na wajen da musulmi ce, shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi na ƙarshe da muka tsaya a kansa, ana magana duk wani abin da mutane za su yi tare mai ƙwaya ƙwaya ma sai da aka yi bayanin sa cewa kar wani ya haɗa biyu. To ta yaya za a yi annabin da ya wannan bayanin ya manta da wata ibada da za a yi wata guda su kutum ana yin ta bai faɗa mutane ita ba? Ina jin yana nufin maulidi. Wato su ko su da yawa daga cikin waɗanda suke yi, kaga suna da wani abu guda ɗaya, shine sukan ce eh sun yadda annabi bai ba, sun yadda annabi bai ba. Wannan ci gaba ne da aka samu mai yawan gaske, su yadda cewa annabin bai ba ci gaba ne, kuma sun yarda da Abubakar da Umar da Uthman da Ali duk su yi. Wannan ci gaba ne su faɗi wannan magana, ai da ba sa faɗa. Idan ka lura yanzu wani yanayi da aka samu kai a Kano a cikin shekara ukun ƙarshe, inda zaka san cewa lallai da awa sunna Ubangiji ta Allah ya sa mata karbuwa a Kano shekara ukun ƙarshe ɗin nan, shine duk wani babban malami na da na a zo a gani wanda yake shiga rediyo ya faɗa abin da ya ga dama ko mafarki ya faɗa a yi ibada da shi, yanzu sun daina shiga rediyo su yi magana, sai waɗansu 'yan kankan ba haka, 'yan ba na iya, yawanci su suke shiga. Su waɗancan manyan sun yi shiru saboda suna jin tsoron duk abin da za su faɗa yaya tatacce ne ko ba tatacce ba ne. Kar mutum sai ya gama jawo hadisi, live program ake, bai san wanda zai bugo waya ba, ko muridi ne ko ba muridi ba ne. Kawai wani ya bugo ya ce ina hadisin yake, ya haɗa gumi a cikin studio, ga AC ga komai, mutum ya haɗa gumi. Wannan ta sa duk sai suka ja da baya, sai suka zubo waɗansu irin waɗanda su kuma 'yan kankan ba ne, dama ba su da girma, ballantana a ce girmansa ya zube. Amma su waɗancan suna da girma, suna da shekaru, suna da mutunci, suna jin tsoron kai girmansa ya faɗi. Sun yi dabara ƙwarai da gaske, sun iya dabarar yaƙi da suka iya kwanto suka ja baya, amma sai suka turo wanda baya da girma, wanda in ma ya faɗi ba za a ce girmansa ya zube, yau dama baya da shi. To wai kuma abin da suke so su yi mana, sai mu tsaya muna tattaunawa da irin waɗannan waɗanda su ma can gurin sun san ba masu karatu ba ne, mu kuma da suka buɗe baki suna magana mun san ba masu karatu ba ne. To dan me zaka ba su ansa? Ai in dare da kasuwa ko sautu ba na mata sautu in ce a so mun kaza, ba wai in je da kaina ba, ba zan yi mata ba. To sai ka bari waɗancan manyan su fito, wanda ko ba za su fito ba saboda dagar ta yi daga da yawa. To amma da kaga ai abin da suke cewa ai Allah ma yayi maulidi, kaga wannan magana ce wanda take idan wani ji ta yanzu ko a gidansu zai ce kai baba wannan magana taka. Wallahi ko akwai limamin juma'a a garin da yake cewa wanda ya fara yin maulidi shine Allah. Kaga wannan kalmar ridda ce, magana ce mai hadari. Ya ta kawo maganganu na shirme ya ta abin nan. Amma alhamdulillah an samu ci gaba da za su zo su ce ai mun yadda annabi bai yi ba, Abubakar da Umar ba su yi ba, to amma dai kuma san annabi ne. Sannan to shi annabi ya yi tafsiri, annabi bai yi tafsiri ba, a samu mai jan baki kamar malam Sa'idu. Saboda haka annabi ya yi tafsiri, annabi ya sa babban riga. Kaga waɗannan duk ababen tausayi ne, idan ka ji mutum yana faɗa sai ka ji tausayinsa. Ka san dai ruwa ne ya ci sarkin rafi, sai ka ji tausayinsa, ka koma gefe guda kana roƙa masa shiriya, kai ma kana roƙa kanka sabati. To ya Allah ka tabbatar da mu, kuma su kuma Allah ka fahimtar da su. Amma tafiya ta yi tafiya, wallahi da gaske tafiya ta yi tafiya.
Malam, akwai wasu suna wasu wai masu waƙe ne, waƙe ko waƙa wai akwai wani kalma da aka ce Allah mai salati tal.
Masu me? Eh. Me ban ji ba.
Wai Allah mai salati ga tal ko kuma kal jal, eh, wai haka suke waƙa suna.
Allah mai salati.
Allah ya yi salati ga tal da kal da bal ko? Kwal, kwal, jal, tal.
Eh.
Wai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mala'ika.
To abin da wannan ke nuna, ka san shi mawaki Allah ya riga ba mu labarin su a cikin Alqur'ani, ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun, wawaye su ne suke bin mawaka. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka ganin kowane rami fada suke, abin da duk ya zo bakin su sai su fada, ba sa tsaya su auna shi da mizanin shari'a ya dace ko bai dace ba. Amma yanzu sun cewa Allah jal qal tal, kuma sun cewa manzon Allah jal qal tal. To yanzu a nan gurin Allah ya zama bi kenan. Allah kuma ya ce mana wa qala Allah la tattakhizu ilaha illa inna ma huwa. Kuma hujjar da suka kafa cewa ai lokacin da manzon Allah ya tafi, yan sun yadda kenan a daren Isra'i manzon Allah ya tafi shi da mala'ika Jibril tun daga nan ƙarshen kasa har zuwa saman bakwai suna tare, kuma duk kowace sama ya wuce akwai annabawa a ciki, akwai mala'iku a ciki har zuwa can. To lokacin da aka je ya tsaya, manzon Allah ya gaba, ya suka san manzon Allah ne kaje a wajen waye je? Ina kaɗai takar manzon Allah a wajen, tunda wajen Allah ya je.
A wajen da aka ce shi kaɗai suke, saboda haka yanzu martaba ce.
Naji ai idan aka ce kadai ba kowa tare da kai, ba Allah kenan. To wannan dai magana ce wanda take rashin ladabi ne, faɗin haka ɗin rashin ladabi ne, ko shakka ba. Kuma kamar dai da muka faɗa, Allah ya riga ya ba mu labarin mawaka a ƙarshen suratul shu'ara. Dan ka ɗauki ayar ukun ƙarshe, wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ana aka sifanta sai Allah sai illal ladina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki da su ne za ka ga Allah ya tsare harsunan su ba za su ga waɗannan maganganu ba. Duk abin da mutum zai faɗa manzan Allah wanda manzan Allah ya fi so a duniya shine mutum ya ce masa Abdullahi, ya ce masa kuma Rasulullahi. Dan Allah ya siffanta shi da abdu a dukkan makamata da ya bashi. Duk makamin da aka baiwa annabi a duniya, bayan waɗannan makaman suke guda biyu. Makami na farko saukar da alkur'ani a kansa, wanda babu littafin da ya kai shi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ya fi at-taura, ya fi injila, ya fi zabura, ya fi suhuf Ibrahim. Sannan abu na biyu kuma daren Isra'i da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. A cikin duk waɗannan ababen guda biyu sai Allah ya siffanta annabi da abdu a wajen, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Malami suka ce inda Allah ya ga dama da sai ce subhanallazi asra bi rasulihi, asra bi nabiyhi, asra bi khalili, asra bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inda Allah ya ga dama sai ya faɗa haka. Amma me yasa aka zaɓi kalmar abdu aka yi amfani da ita? Dan a nuna cewa dukkan matsayin da aka kai shi, farko dai ba shi ya kai kanshi ba, Allah ya kai shi. Sannan hakan bai daga shi daga matsayin abdu ya kai shi matsayin ilahantaka ba. Ina fata mun fahimta. Saboda haka ga wannan shine hakikanin tauhidi da ya kamata kowane musulmi ya kudurce dan ya mutu akai, ya tashi ya shiga aljanna da shi. Amma idan mutum zuciyarsa ta yi masa wasu wasi, shaidan ya masa wahayi, kalmomi masu datti suka gudana akan harshensa, ya yi ƙoƙarin sanya ma Allah kishiya, to kaga wannan ya shiga cikin haɗari. Manzo Allah na da rai wani ya zo ya ce masa ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina, ya shugaban mu dan shugaban mu, ya mafi alkhairin mu dan mafi alkhairin mu. A cikin duk waɗannan kalmomi ba wadda wato zaka ce ya kai annabi matsayin Allah. Amma tare da haka sai manzo Allah ce ayyuhan nas qulu bi ba'd qawlikum la yastahwiyannakum ash-shaytan innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace ya ku mutane, ku faɗi wani sashi na zancen ku, ba duka komai ya zo a bakin ku za ku faɗa ba. Kada shaytan ya fusge ku ya kai ramin halaka. Ni ɗin nan bawa ne, ku ce da ni Abdullahi, ku ce da ni Rasulullahi, shikenan. Tunda manzo Allah yake so kenan a ce Abdullahi Rasulullahi. Shi yasa sahabbai sai su kira shi da kalmar risala ko kalmar nubuwa, su ce ya nabiyallah ko su ce me ya rasulullah. Wani lokacin su kira shi da alkunyarsa, su ce ya Abul Qasim, ya baban Qasim. To kaga wannan shine ladabin da sahabbai suka yi da shi. Amma duk waɗansu kalmomi da mutum zai ta faɗa waɗanda suke bai san ma ma'anarsu ba, ba ya iya ɗora su akan mizanin sikeli na ilimi, to zai iya samun kansa a ramin halaka. Kuma ƙarshe dai annabi baya maraba da irin waɗannan kalmomin, yana maraba da kalmomin da shi ya koya wa sahabbai a lokacin rayuwarsa suke amfani da su wajen mukhataba da shi ga su gashi a rayuwarsa, wanda inda girmamawa ne ba wanda yake girmama annabi irin wa sahabbai, ba.
Ba wanda ya fi su ladabi. Kaga nan da mun karanta da wani sahabi, abinci ba sa fara sa hannu sai annabi ya yi sa hannu sallallahu alaihi wasallam. To Allah su gane da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.